Kawo yanzu kusan tiriliyan 7 waɗanda muka iya kirgawa a tsakanin shekara 2 shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tattara ya kai jihar Lagos kawai. To wannan Emilokan ɗin da ya faɗa lokacin zaɓe, da yake nufin a Hausance wannan karam namu ne, sai gashi tana nema ta zama Lagos Lekon, saboda a ƙasashen Yarbawan ma ai in an tattara aikin an kai su jihar Lagos.
Wannan ra'ayin naka misali na Dr. Ganduje ne?
Ina zuwa Zaharaddin, ba ra'ayin Ganduje ba ne. Yau aka san da faɗar ra'ayina? Ko yau na fara faɗar ra'ayina? Lokacin ba ban mu faɗa ba. A jihar Kano, banda gine-ginen gidaje na wannan da ake kira Renewed Hope City, wannan aiki ne yanzu ake mana a jihar Kano? Ƙuri'a nawa jihar Kano ta bashi?
Misali, to da shi Dr. Ganduje ya ci gaba da jagoranta APC, ana wannan zargin barna za kuma za ka ci gaba da goyon baya ka shigo da bakinka?
Gaba gaba ce take haihuwar, take zuwa take haifar da abu. Yanzu an kai gaba shekara 2 ne, idan ba a gyara ba, Malam Zaharaddin, aka ci gaba a haka muka ƙyale, aka je 2027 aka sake zaɓe ya sake dawowa, me muke ganin kenan zai faru a wannan abu?
A siyasar Kano na san abin da 'yan Kwankwasiya watakila wasu daga cikinsu za su yi saurin su ce to kamar wannan ya nuna cewa jagoran su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan ya fi faɗin gaskiya akan mai gidanka Dr. Ganduje, tunda Ganduje har yanzu ba a ji yayi wannan magana ba misali.
Shi Ganduje idan yana tare da shugaban kasa yana da damar da zai bashi shawara a sirrance. Shi Kwankwaso baya tare da shugaban kasa, baya ganin sa. Saboda haka in ya fito fili ya faɗa, shi kuma ta yadda ya ga zai iya faɗar gaskiya kenan. Saboda haka kai baka nan san da Ganduje yake tare da shugaban kasa, ba zai ka san ya gaya masa ko bai gaya masa ba ko me ya ce masa. Saboda haka ba za ka iya wannan alƙalancin ba.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da ɗawisun Kanawa Salihu Tanko Yakasai. Barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai, Malam Zaharaddin.
To a da safiyan nan kayi rubutu kake cewa kama bashi ma dai take haka kace Lagos Lekon koko Emi Lekon, kamar me kake nufi ne?
To gaskiya tun da gwamnatin nan ta shigo abubuwa suna ta faruwa dangane da ayyuka da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu suke amincewa a yi, kuma abin ya daɗe yana so samun rai, saboda duk sanda aka fito daga FEC meeting wanda yake jagoranta, sai kaga manya-manyan ayyuka an fito da su an tura Lagos. Na kwana-kwanan nan da aka yi wannan satin shine aikin sabunta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos a kan kuɗi naira biliyan 712, sannan kuma da wani ƙarin kuɗi naira biliyan kusan 50 wanda shi kuma za a katange a wani ɓangare na airport na filin jirgin sama. Saboda haka a wannan ɓangaren a ƙarƙashin ya ma'aikatar aviation kenan ta Festus Keyamo wanda yake minista, an ce an ware naira biliyan 900, amma a cikin biliyan 900 nan kusan biliyan 800 ya tafi jihar Lagos kaɗai, sai Kano da aka ɗan bincina mata biliyan 40, sai Fatakwal da aka ɗan bincina mata ita ma biliyan 40. To kenan kaga wannan ai ba adalci ba ne. Shi sa na fito da abubuwa wasu daga cikin manya-manyan ayyuka da na iya tunawa.
To amma misali ma'aikatar sufurin sama kaɗai ne abin ya shafa kake wannan zargin koko akwai wasu wurare?
Shi ne nake gaya maka, wannan kawai guda ɗaya na fito da shi na ɓangaren ma'aikatar sufuri, aviation kenan. Idan ka ɗauki a tituna, kowa ya san wannan aiki da suka ba muhimmanci na Lagos zuwa Kalaba, waɗanda gashi muna gani sun fi mai da hankali akan ɓangaren Lagos kawai, wanda har sun kaddamar da kilomita 30, kuma jimillar kuɗin naira tiriliyan 15, wanda a tarihin duniya ma ba taɓa aiki mai tsada irinsa ba. Sannan banda wannan da akwai Lagos Shagamu, wanda shi ma yanzu suna nan sun sa shi a gaba ana yi, shi ma biliyoyin kuɗi. Da akwai a wani titi da ake kira Seventh Axial Road a nan kusa da Papa, shi ma an ware masa kuɗi kusan tiriliyan 1 za a yi. Wato idan na duka lissafo maka sai na cinye maka lokacin. Ƙididdigar da na yi ta nuna kawo yanzu kusan tiriliyan 7 waɗanda muka iya kirgawa a tsakanin shekara 2 Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tattara ya kai jihar Lagos kawai. To wannan Emilokan ɗin da ya faɗa lokacin zaɓe, da yake nufin a Hausance wannan karam namu ne, wanda Yarbawa suka yi ta murna suna cewa lokacin su ya zo, lokacin su ya zo, Emilokan, sai gashi tana nema ta zama Lagos Lekon, saboda a ƙasashen Yarbawan ma ai in an tattara aikin an kai su jihar Lagos, ba a maganar sauran jihohi. Wataƙila Ogun tana ɗan tsinta, tana burbushi burbusar kaɗan, amma su Ekiti, su Ogun, su Ondo, su Oshun, duk su ma an bar su a baya, sai dai wanda aikin da ya taso daga Lagos ya fito ya to zai to wani wajen ya fita jihar su sun wani.
Salihu Tanko Yakasai, a matsayinka na hadimin wato Ganduje, tsohon shugaban jami'ar APC na ƙasa, wasu za su yi mamaki a ce sun ji wannan ya fito daga gare ka.
To ai ba na abu ne sabo ba, tun da shi shugaban ƙasa ya fitar mana sabuwar taƙiya ta siyasa, siyasar taƙiya, wanda ya ɗaure wa Wike gindi, yana cikin jam'iyyarsa, ya yi amfani da shi ya karya PDP tun zamanin G5 governors. Saboda haka abu ne sabo da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ya haifar da shi, dan mun yanzu sai ya zama laifi? Ai ba laifi ba ne.
To wannan ra'ayin naka misali na Dr. Ganduje ne?
Ina zuwa Zaharaddin, ba ra'ayin Ganduje ba ne. Yau aka san da faɗar ra'ayina? Ko yau na fara faɗar ra'ayina? Lokacin ba ban mu faɗa ba. Abubuwan nan da suke faruwa, abin da za a tambaya shine wanne ne ƙarya a ciki? Su fito su 'yan Legas ko gwamnatin ta Baba Buhari ta Tinubu su zo su ƙaryata a ciki mana, su suka fitar, ai ba ni na kirkiro shi ba. Ka gani? So abin ne an ya kara, ana kau da kai, ana kawaici, ana tafi shekara 2 an doshi wannan. To wanda zai yi ke sa ran zai shekara 8, nan da shekara 8 ya za a kare kenan? Eh, gwamnati ta mutum da ya ce, ta jiha da ya ce, jihar Lagos sai ta zaɓe shi kaɗai, mu ba mu da haƙƙi a jihar Kano? Banda gine-ginen gidaje na wannan da ake kira Renewed Hope City, wannan aiki ne yanzu ake mana a jihar Kano? Ƙuri'a nawa jihar Kano ta bashi? Eh, in ka zagaya sauran jihohin Najeriya, kamata bu ƙasashen Yamari, kamata fa su ƙasashen Niger Delta, su ba 'yan ƙasa ba ne? Haka aka ce a mulki.
Amma wannan faɗin gaskiyar, kamar wani zai tambaya ya ce me yasa baka faɗi wannan gaskiyar ba lokacin da Ganduje, wanda kake aiki tare da shi, yake shugaban jam'iyyar APC na ƙasa?
Muna faɗa a lokacin daidai ruwa daidai tsaki, na farko kenan. Na biyu, muna jawo wanda suke ciki a lokacin ta bayan fage, muna ja musu hankali cewa wannan abubuwan da ake akwai kuskure. To tun da yanzu ni dama Ganduje nake wa kara, nake dan takaita, nake yi shi a taƙaice a taƙaice, tun da yanzu Ganduje ya tafi, ni ba an bani yancin saki baki na ban faɗa abin da nake so.
To yanzu misali to da shi Dr. Ganduje ya ci gaba da jagoranta APC, ana wannan zargin barna za kuma za ka ci gaba da goyon baya ka shigo da bakinka?
Gaba ce take haihuwar, take zuwa take haifar da abu. Yanzu an kai gaba shekara 2 ne, idan ba a gyara ba, Malam Zaharaddin, aka ci gaba a haka muka ƙyale, aka je 2027 aka sake zaɓe ya sake dawowa, me muke ganin kenan zai faru a wannan abu? Saboda haka gaba ce ta haifar, yanzu an kai shekara 2 muna ganin cewa to dole a ɗan jalin zami a gyara, ko da ba a gyara gaba ɗaya ba, a rage barnar ba, a je takaita ta a haka, ko haka aka sai an cuce mu.
To, ka yi wannan magana ne ƙasa da wato makonni 3 da jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zargin cewa gwamnatin ta Tinubu tana danne yankin arewacin Najeriya wurin ayyuka. Wannan yana nufin cewa kun yi baki ɗaya kenan, kana son ka bi shi a siyasance?
Haka abin ya fara magana ma ni na fara. Na yi magana a kan titin Kaduna, Abuja, Kano da gwamnatin Tinubu ta kita gyara. Eh, na saboda hanya ce da nake bi. Magana da nake maka yanzu, tun daga kwanar Jere har zuwa Kano babu trailer ko tractor guda ɗaya ta yin titi da wannan gwamnatin ta ajiye. Sun ɗauko aikin daga Zuba zuwa kwanan Mina Dukku, kwanan Dukku Junction, kwanan Mina. Saboda haka ni ba na fara ba, na yi wannan magana, na yi magana a other projects da ake aka watsa mana da su, kaga ne. Saboda haka ba ya fara ne shi mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya tarar da ni dama yana magana ya ɗora a kai, kuma ina fata saƙon zai isa, ya zama na cewa dai an tsaya an yi abin da ya dace, musamman ma wanda suke kusa da shugaban ƙasa daga arewa su dinga gaya masa cewa fa abin nan da ake yi dole a tsaya a duba a sake gyara.
Inda ana so al'umma su sake amince masa, su sake bashi goyon baya.
Amma a siyasar Kano na san abin da 'yan Kwankwasiya wataƙila wasu daga cikinsu za su yi saurin su ce, to kamar wannan ya nuna cewa jagoran su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan ya fi faɗin gaskiya akan mai gidanka Dr. Ganduje, tunda Ganduje har yanzu ba a ji yayi wannan magana ba misali.
Ita gaskiya kana faɗanta ne yadda ya kamata. Shi Ganduje idan yana tare da shugaban ƙasa, yana da damar da zai bashi shawara a sirrance. Shi Kwankwaso baya tare da shugaban ƙasa, baya ganin sa. Saboda haka in ya fito fili ya faɗa, shi kuma ta yadda ya ga zai iya faɗar gaskiya kenan. Saboda haka kai baka nan san da Ganduje yake tare da shugaban ƙasa, ba zai ka san ya gaya masa ko bai gaya masa ba ko me ya ce masa. Saboda haka ba za ka iya wannan alƙalancin ba ka ce wane ya fi faɗan gaskiya ko bai faɗan gaskiya ba. Kowa da yadda yake bi ya faɗi gaskiyarsa. Saboda haka mu ba Allah Misru bane da za mu ce ai wane yayi.